Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Sun, wallafar Yaya Azima. Sake ture shi ta yi da sauri tana hararsa tare da nuna shi da yatsa ta ce, "Idan ka sake ƙoƙarin matsowa kusa da ni, sai na wanke maka fuska da maruka." Kamar gunki haka Arke ya koma a gurin, zuciyarsa ta wani harba. Da baya da baya kawai ya shiga ja yayin da idanunsa ke kanta yana kallonta. Ba ƙaramin haushin waɗannan maganganun nata ya ji ba, ko da wani abu ne ya faru, ai bai kamata ta yi masa irin haka ba. Ya san ba lafiya ba, amma bai taɓa expecting ɗin hakan daga gare ta ba. Sai da ya ji jikinsa a bango sannan ya daina ja da baya. Ita ma idon ta tab da hawaye. Ita kaɗai ta san me take ji, don ji take yi kamar ta je ta rungume shi, ba don sarran take gaya masa hakan ba, amma babu yanda za ta yi muddin tana son babanta ya dawo, sannan ta kare kowa, don ganin ba a ɗauki ran kowa ba. Juyawa kawai ta yi ta shiga ban ɗaki, tana shiga ta zube ta shiga rera kuka mai sauti tana dafe bakinta. RKG ya yi ba zai iya fushi da ita ya fita ba tare da ya ji abin da yake faruwa ba. Bakin ƙofar ban ɗakin ya je ya shiga bugawa yana ta kiranta, amma ta ƙi buɗewa, sai ma sautin kukanta da ta ƙara. Suna cikin haka sai ga Ammi ta shigo ɗakin da ta fito daga falon baƙin, aka ce mata Arke yana sama, shi yasa ta biyo shi don ta ja shi su tafi gida. Tunda ba za a bar su su yi auren ba, gwanda ta sa ido su fara nisanta kansu da yanda suke. Juyawa Arke yayi yana kallon Ammi da idonsa suka sauya kala. Ammi ta ƙaraso gurin, ganinsa a haka ta ji kamar ta zubar masa da hawaye, don kallon idonsa kaɗai yasa ta fahimci abubuwa da yawa. Kamo hannunsa ta yi, zai yi magana ta hana shi tare cewa, "Ka bari, ko ma menene ya faru za ta sauko. Mu je, idan mutum yana cikin fushi ba a takura shi, ka ba shi lokaci don ya sauko, sai ka tambaye shi abin da ya faru, amma ba yanzu ba." "Ammi, I can't, ba zai yiwu in barta a nan ba. Ammi, waye ne?" Ya jefa wa Ammi tambaya. Ammi ta tsaya da jan hannunsa tana kallon sa tare da cewa, "Ji nake mun daɗe da yin wannan maganar ko? Me kuma kake so ka sake ji? So kake sai kowa ya ji? Ammi, me asalin sunana? An ce ina cikin duhu, an ce ban san me nake yi ba. Dan Allah Ammi, waye ni? Me nake yi? An ce ina cikin duhu Ammi, dan Allah ki fitar da ni haske." Ya ƙarasa maganar yana riƙe hannunta tare da girgiza ta, jikinsa ya ɗauki rawa. Ammi da ta kasa gane inda Arke ya dosa ta ce, "Please Arke, kwantar da hankalinka ka nutsu. Don Allah kar wannan abin ya sa ka fara manta me kake yi. Ammi, ina buƙatar in san komai. Komai nake so na sani. Ammi, me yasa kowa yake kirana da Arke? Menene cikakken sunana? Ammi, ko dai akwai abin da ake ɓoye min? Tuntuni nake wannan tunanin. Amma jin wannan magana ta sa na gane abin da nake tunani, amma kuma ba iya shi kaɗai ba ne. Ina son sanin wasu abubuwa da duk aka san ana ɓoye min. Idan na gano da kaina komai zai iya faruwa, tun wuri a faɗa min. Sannan ki gaya ma wancan tsohon mijin naki duk inda ya kai min mahaifiyata ya fito min da ita, don ban yarda cewa ta mutu ba. Kuma idan da gaske ta mutu, ina buƙatar hujja wadda zan yarda, ko kuma ya kai ni wajen danginta. Ina son in san dangin uwata. Ki yi haƙuri Ammi, ba wai ban ɗauke ki uwa ba ne, amma ina so na san dangin mahaifiyata. Ko don gujewa gori, ko ba ku faɗa wa duniya waye ni ba, ni da kaina zan faɗa kowa ya ji, ban da mahaifiya, tunda yanzu har an fara gaya min magana ban san wane ne ni ba. Arke, wai me yake damun ka ne? Wane ne duk ya gaya maka wannan maganar?" Arke bai ce mata komai ba, ya saki hannunta tare da ficewa daga cikin ɗakin da sauri. Ammi ta daɗe tsaye tana mamaki, bata san me Arke yake nufi da waɗannan maganganun nasa ba. Tabbas ta san dai ita ma da Arke ɗin ta san shi, to ko dai ta bakin nasa akwai wani abin da mahaifinsa yake ɓoyewa bayan hakan. Tunda ya kawo mata Arke ta riƙe, ba ta taɓa tunanin ƙaryata mijin nata ba, amma wannan karan Arke ya haska mata wani abu da ya kamata a ce ita ma ta sani. Bini ce ta fito daga ciki tana sake mamakin jin tattaunawarsu, da sauri ta ce, "Ammi, ba ke kika haifi Arke ba dama?" Ammi ta yi saurin fara girgiza mata kai ta ce, "A'a, ni ce mahaifiyarsa, ba abin da kika ji ba ne." Ammi na faɗin haka ta juya tana shirin fita daga ɗakin. "Ya kamata ki fara bincike ki san waye mijinki kafin ki ɓoye wani abu." Cak Ammi ta tsaya tare da juyowa da sauri cike da kallon tuhuma ta ce, "Ban gane me kike nufi ba Binish, na san mijina kuma ni ba abin da nake ɓoyewa." Dan murmushin takaici Binish ta saki tare da girgiza kai. Har za ta yi shiru sai ta ce, "Dama ina tunanin hakan tun da daɗewa.
To amma ban tabbatar ba sai yau na sake yarda. Arke ba iya uwa ce ba shi da ita ba, har da uba ma ba shi da shi. Ammi ta zabura tare da dawowa kusa da Binish, ta riƙo hannunta da sauri sannan ta ce, "Ki yi min bayani 'yar nan, me kika sani game da daɗin su? Don Allah ki sanar da ni, don Allah ki sanar da ni dukkan abin da kika sani. Me yasa kika faɗi haka?" "Eh to, amma ban gama ganewa ba, kawai hasashe na yi. Amma kawai ki je ki fara saka ido a kansa, yana ɓoye miki abubuwa da yawa da ni ma ban san me yake ɓoyewa ba. Ki kuma yi tunani da kyau tun farkon haɗuwarku har aurenku har zuwa yanzu, da kuma yadda kika samu Arke da kuma lokacin da yake baki. Duk ki je ki yi tunani, ki yi bincike, za ki gane wani abu." Ammi ji ta yi zuciyarta ta buga, take tun kafin ta je ko ina ta fara wasu tunani. Jikinta ne ya yi mugun sanyi, ta ji kamar an zare mata wata laka a jikinta, ta ma rasa abin cewa. Su Amila ne suka shigo ɗakin, hakan yasa suka katse musu zancen. Dole Ammi ta haƙura ta fito daga ɗakin, zuciyarta a cunkushe da tunani kala-kala. Tana fita zai ta yi saurin cewa, "Ke wai me ya haɗa ki da Arke ne? Na ga ya fita ransa a mugun ɓace, idonsa kamar ya yi kuka." Azima ma ta yi masa magana, daga kiran sunansa ya kwashe ta da mari ya fita waje. Zama Binish ta yi a bakin gado tana dafe kanta, wai ita kam da me za ta ji ne? Ƙwaƙwalwarta ma neman daina aiki take, saboda abubuwa da Arke za ta ji ko da mahaifinsa ko da tunanin nata iyayen. Ga kuma baba da ke hannun Kabir ana azabtar da shi. Har yanzu hango shi take yi da idanuwanta, ga kuma Ammi gaba ɗaya ta rasa yaya za ta yi da ranta. Arke na fita ya bar gidan gaba ɗaya ba tare da ya fita da kowa ko ya yi magana da kowa ba. A ɓangaren su Dannar an gama zama, inda Kabir ya ja su Muhad da Abid suka tafi gida. Lokacin da Ammi ta fito har sun daɗe da wucewa, zama ta yi cikinsa ana ta hira, amma gaba ɗaya hankalinta baya jikinta bare ya kai gare su. Da ta ji ba za ta iya zama ba, sai kawai ta fake musu da cewa ana kiranta a gida, ta yi baƙuwa. Sai ta ce wa Ummaye su taho da Fahima. Daman Ummaye tana gefen yaya, daɗi ya ishe ta, sai hira suke yi sama-sama, don yaya har yanzu ta ƙi sakin jikinta. Washe gari tun da wuri su Hajja Mama suka fara shirin tafiya Algeria. Alhaji Shatima da wasu mazan da su Barazana da Fatima banda Binish suka shirya zuwa garin su Zi gurin mijin maman Zi, wanda yake yaya ne ga baba mai gadi. Dannar kuma suka koma prison tare da shigar da ƙara a kotu akan rashin ganinsa. A nan su ma hankalinsu ya tashi suna ta neman inda yake. Duk abin da za a yi an yi, an gano ba shi aka sauya wa waje ba, kamar dai a ɓoye aka fitar da shi ba tare da sanin su kansu masu wajen ba. Musbahu ya sauka a Najeriya, inda ya sauka a gidan da yake sawa ana ajiye masa dukkan wasu abin bincikensa. Yana zaune a wani ɗaki, jikinsa babu riga. Bayan ya fito daga wanka ya zauna, waya ce a hannunsa yana daddannawa. Sai bayan wasu mintuna sannan ya miƙe ya shirya tsaf cikin manyan kaya, riga da wando. Ya ɗauki hula ya saka, ya yi kyau sosai, sannan ya fito daga ɗakin. A falo ya tarar da wasu mutane biyu, duka fuskokinsu a rufe suke, sai wasu manya maza su su shida sun zagaye falon, biyu a bayan waɗanda suke zaune masu rufaffiyar fuska. Sai da ya zauna ya ɗora ƙafa ɗaya akan ɗaya, ya cire hular kansa, sannan da hannu ya yi wa sauran magana da su buɗe musu fuskokinsu. Nan take aka buɗe musu fuska. Duk kallonsa suka yi kafin ɗaya daga cikinsu ya ce, "Dama kai kasa aka kama ni? To ina mai tabbatar maka Kabir ba zai taɓa barin ka ba. Ni na san waccan banzar tsohuwar hauka take faɗa, ni na san Kabir ba zai taɓa bari a kama ni ba, ba zai taɓa cin amana ta ba. Amma kai tunda ka ce da haka zaka ci gaba, zaka gane kuranka. Yau wata na nawa da matsayina da girmana ka sa an kama ni an ajiye ni a can gidan. Yanzu kuma duk hakan bai ishe ka ba. To ina baka umarni ka kira Kabir ka ce ya zo nan ka ga yadda zai yi da kai. Da waccan shegiyar tsohuwar najadin da ta ƙi mutuwa. Na tsane ka, na tsane ka Musaddiq. Ba zan taɓa son ka ba har abada. Ko Kabir bai ga bayan ka ba, ni sai na ga bayan ka." Ɗan tsohon da ke gefe ya yi dariya mai sauti. Yana jinjina kai ya ce, "Ƙarshen tuka-tuka tuk. Duk za ku zo hannu, ku gama faɗan a tsakaninku kuma ku shigo hannu, da ku da wacce take ɗaure muku gindi kuke abin da kuka ga dama, duk za ku zo hannu. Gashi tun kafin a je ko ina ta kwaɓe muku a tsakaninku, ku da kanku za ku fito da kanku. Duk da kuma 'ya'ya ne, amma babu abin da zai hana in tsaya tsayin daka don ƙwatar wa ƙanina haƙƙinsa na zaluntar iyalansa da kuka yi." Wanda ke kan kujera shi ma ya yi murmushi mai ƙayatarwa. Irin abin da ke faruwa yana masa daɗi, sai kawai ya miƙe tsaye tare da matsawa kusa da shi na farkon ya ce, "Sa SMA ko shi ne burinka, kuma gashi kayi. Bayan ɓadda kama kuma kake yaudarar mutane, za ka faɗa min gaskiya tun muna mu biyu da kai kafin rai ya fara fusata, zaki ya zo farauta ko a bashi abincin da zai ci ko kuma duk wanda ya ci karo da shi a hanya ya bi ta kansa.
Shiru ya ɗanyi, sannan ya gyara tsayuwarsa ya ce, "Ina mai maka albishir da cewa ni ba Musaddiq ba ne, Musbahu ne na asali, ba wai mai amfani da sunan bogi ba. Musaddiq yana can, zan fara da ku ne, ku fara fito da kanku kafin na fito da ku da kaina." Wanda aka kira da SMA ɗagowa ya yi cike da firgici yana kallon Musbahu da ƙin gasgata maganarsa, don gani yake ƙarya ne, sai kawai ya saki murmushi tare da cewa, "Wannan zancen naka ƙarya kake, ni na san makircinka, wani abin kake son ka sake ƙullawa, shi yasa zaka biyo ta nan. Wane Musbahun? Musbahu ai a gaban idanuna aka kashe shi, saboda baka da imani da tausayi ka kashe mahaifinka, ka kashe ɗan uwanka da kuka fito ciki ɗaya. Ai wallahi asara ta ƙare a kanka." Musbahu ya ɗan yi murmushi ya ce, "Na gode da wannan shaida da ka sake bani, za ka sake faɗar wannan maganar a gaban alƙali, ku ɗauke shi ku fitar da shi." Sa SMA ya fara zazzare idanuwa yana muzurai. Dan ya ga wataƙila da alama ko dai ba Musaddiq ɗin ba ne da gaske, dan ya ga take-taken wannan ɗin kamar ba Musaddiq ɗin da ya sani ba ne. Cikin ɗaga murya ya shiga ƙwace hannunsa yana cewa, "Kai, ƙarya kake wallahi, ƙarya kake, ba bayanin da zan yi, ka faɗan gaskiya, wane ne kai?" Musbahu Abu Sufyan Gaddafi ya ba shi amsa tare da zaro waya aljihunsa, ya daddanna daga tsayen ya nuna masa fuskar screen ɗin wayar. Bidiyon Mohane da Musaddiq suna ɗakin da ya bar su, da alama ma kamar faɗa suke yi, yana nuna musu ya kashe tare da mai da wayarsa aljihu. "Kaga shaida ko? Musaddiq na can da kakarku, na kulle su. Daga nan sai gidan yari." Ɗaya tsohon mutumin ne ya ce, "Allah alhamdulillah, Allah ya yi maka albarka Musubahu. Kai kaɗai ne ka fita zakka a cikin yaran nan, gaba ɗayansu ba su da imani. Duk tsohuwar nan ta shafa musu. Ni ma zan taimaka maka da shaidu da dama, in dai akan kisar matarka ne da kuma kisan ƙanina. Dan ba za mu bar su ba, sai mun rama wa Abu Zarra halaccin da ya yi mana da son haɗa kanmu kamar yadda iyayenmu suke burin gani. Ni ma kuma ba zan bar wannan ƙazafin da aka yi min aka kulle ni shekara da shekaru ba. Duk mai hannu a cikin rufe ni ba zan bar shi ba. Duk sai na kawo ƙarshen komai. Za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe don dawo da farin cikin da ya wuce, mu kawar da maƙiya da mahassada da ba sa son ganin ci gabanmu. Sai mun nuna musu mun kai, kuma za mu ci gaba da kaiwa. Yaranmu za su taso cikin aminci da zumuncin da ba a so." SMA zai yi magana kenan Musbahu ya sa aka fitar da shi daga falon, sannan ya zauna yana fuskantar mutumin ya ce, "Ban gama tabbatar da su waye su ba, amma na san wasu, kuma ba iya gano waɗanda suka kashe min mata nake ba, har ma da waɗanda suka kashe Abba. Duk binciken da zan yi da ke hannun Musaddiq ban gano komai ba game da wasu sirrika akan kisan Abba, amma na san na matata, duk zan lalubo su. Ga ɗaya, sannan akwai wacce yanzu na ji labarin tana hannun hukuma, sai kuma wancan Harunan da a yanzu zan kama shi, ba zan taɓa barinsa ba, shine mugun cikinsu. Yanzu zan je gurin su Dannar su bani abin da suka sani su ma. Gyara zama tsohon yayi sannan ya ce, "Hakan yana da kyau, duk komai ya zo ƙarshe. Za ka san labarin komai da duk wani mai hannu a ciki, da hujja za ka kama su, kar ka kama kowa kai tsaye, sai labarin ya baza ko ina ya isa zuwa kunnuwansu sun ji da kyau sannan za a kama su, ta yanda duniya za ta shaida da kanta. Yanzu idan ka fito ka faɗi wani abin da baki, babu wanda zai yarda, saboda yanzu duk sun zama wasu a cikin duniya, yarda da abin da ake zargin su da shi abu ne mai wahala. Sannan da zarar sun ji an mika su ga kotu, za su sake shiri ne da sake batar da wasu daga cikinmu, amma yanzu sama ta ka za su ji komai ba tare da sun shirya jin hakan ba. Kafin su yi wani yunƙuri kuma hujja da shaidu duk sun bayyana a fili." Musbahu ya jinjina kai tare da cewa, "Haka ne kuma zancen ka gaskiya ne. Kaga yanzu duk na ga wasu sun sauya sunaye, amma in dai har fuskokinsu sun bayyana shikenan, dan ni yanzu na kasa ganewa tsakanin Haruna da Kabur da Malam, duk sun hargitsa abin. Kar ka damu da komai, tunda na fito ai komai ya zo ƙarshe. Yanzu mu fara shirin haɗuwa da su Dannar ɗin don mu ji me ke wakana ta wajen su, me suka sani, sannan daga baya zan je in karɓo shaidun da na adana su. Nan suka ci gaba da tattaunawa tsakanin Musbahu da Al'amin wato Papa, yanda duk wasu al'amuran suka faru, kowa ya bawa kowa labarin abin da ya sani. A ɓangaren su Dannar sun dawo gida ba tare da sun samu wani information mai kyau ba. Su zai kuma sun sauka a garinsu inda mamanta ta yi farin cikin ganinta, gaba ɗaya 'yan gidan ma suna ta murna. Mahaifinta ma yana samun sauƙi fiye da yanda yake a da. Dan yanzu yana magana, sai bayan komai ya lafa sun gaggaisa an tarbe su an musu tarba ta musamman ganin su manyan mutane, sai daga bisani sannan Alhaji Shatima ya yi magana da mai gidan ya sanar da shi abin da ke tafe da su tare da bashi wasu labarai, amma kamar yadda ya yi wa Khalifa haka ya nuna ɓacin ransa tare da cewa shi babu abin da ya sani. Wai su bar maganar inda ita ce ta kawo su.
Tun ana maganar a hankali har dai ta yi ƙarfi, don suna mamakin yadda ya sauya lokaci ɗaya daga cewa ya faɗa musu inda mahaifinsu yake, amma ya ƙi. Duk yadda suka so ya faɗa bai faɗa ba, don daga baya ce musu yayi mahaifin nasu ya mutu. Da ƙyar ba ƙaramin kai ruwa rana suka yi ba kafin ya faɗa musu, shi ma sai da ya tabbatar da gaske suke sannan ya yarda. Don mahaifinsa ya gargaɗe shi sosai akan ko da an zo an ce ana neman sa kar ya sake ya faɗa, shi ma kuma yana tsoron abin da ya faru da ƙaninsa ya faru da shi ne, ko su kashe mahaifin nasa, shi yasa duk wanda ya zo yake nuna ɓacin ransa sannan ya ce bai san inda suke ba. Amma yanzu da ya sake tabbatarwa ba mugaye ba ne sai ya faɗa. Daga nan kowa ya farin ciki sosai da bayanin da ya yi musu. Sannan ya faɗi inda mahaifin nasu yake. Bayan wani lokaci da suka sake ɗauka a garin suna tattaunawa, sannan suka shirya don zuwa garin da yake da zama a jihar Sokoto. Sai wajen dare sannan suka baro garin tare da rakiyar shi mijin da kuma ita Maman Zi, don ta ce sai ta je ta ga Bulama, don ta yi farin ciki sosai da ta ji an kama shi. A ranar da duk gida suka koma saboda dare yayi, ba zai yiwu su ɗauki hanyar Sokoto ba, sai suka bari sai zuwa washe gari sai su je. A ɓangaren su Hajja Mama su ma sun sauka a ƙasar Algeria lafiya, kai tsaye kuma suka nufi gidan tunda Hajja Mama ta sani. Sai dai ko da suka je ba samu kowa a gidan ba, an garkame shi ma da alamun babu kowa a cikin gidan. Kwana suka yi a garin suna bincike ko za su samu wanda ya san inda suke, amma ba su samu komai ba. Dole suka haƙura suka fara shirin tahowa ba tare da sun so hakan ba. Washe gari tun da safe 'yan gidan ma ban san sun fita ba dan sammako suka yi. Arke tun da ya bar gidan ya koma gida, yana zuwa ya yi ƙoƙarin shiga ɗakin dadinsa amma a kulle, sai kawai ya koma ɗakinsa ya kulle kansa tare da ɗauko wayarsa da sistem ɗinsa ya shiga daddannawa, yana kiran wasu mutane, yana sakawa su fara yi masa wani bincike, sannan yana kiran abokan daɗi da ya san suna good time da shi. A ɓangaren Amima tana can ɗaki zuciyarta cike da tunani, ita ma nata binciken ta fara don kawar da tantama daga ranta, don ba ta so zargi ya ci ƙarfin zuciyarta akan mijinta, shi yasa take so ta dakatar da zuciyarta daga zargin, don ta san halin mijinta shekara da shekaru ba ta taɓa kama shi da wani laifi ba, amma ba ta san me yasa zuciyarta take amincewa da shi a wannan karan ba. A Sokoto bayan wasu awanni da suka ɗauka a hanya sun isa garin inda ya yi musu jagora har gidan Malam Ali. A ɗakinsa na waje da ya saba zama ko da yaushe yana cikin gurin. Sai bayan zuwansu ne ya fito da fara'a ya tare su, sannan suka shiga cikin gurin. Bayan shigarsu suka gaggaisa, sannan suka gabatar da abin da ya kawo su. Abu kamar wasa yana tashi ya ja wata ƙatuwar akwati ya sa makulli ya buɗe ta, sannan ya zaro jakar yana cewa, "To ga ajiyar da aka bani tsawon shekaru. Ashe akwai ranar fito da ita." Dannar har kukan farin ciki ta yi da aka ga jakar nan. Ai murna bata saka sun buɗe ta a gurin ba, suka ce gida za su koma sa kalla a can. Godiya suka yi masa sosai sannan suka yi sallama da shi. Sai da dare suka sake dawowa. Sai dai iya su manyan suka bar wa kansu. Ba su fito gaban kowa sun yi maganar sun samo ba. Sun fi so sai sun shigar da ƙara yanda kowa zai gani kuma ya ji. A can cikin ɗakin Dannar in take ajiye wasu abubuwa nata suka ajiye jakar saboda dare yayi, suka bari sai washe gari sai su ga abubuwan da ke ciki. Saboda gajiya kuma ba sa so wasu su ji, shi yasa suka bar wa goben. Sai dai tun a daren ta yi wa lauyan da zai tsaya musu maganar sun karɓo jakar ya shirya zuwa da safe za su kawo masa dukkan wasu shaidu. Sai dai kana taka Allah na tashi, washe gari tun kafin asuba Dannar ta farka da wani irin matsanancin ciwon kai wanda ko idonta ma baya iya buɗuwa. Wannan abin ya ɗaga hankalin 'yan gidan sosai, hankalin kowa ya tashi. Za a kai ta asibiti ma ta ce a'a, a kira mata likita ya zo gida ya duba ta, don ko tashi daga kan gadon da take ba za ta iya ba. Haka aka kira likita ya zo gidan ya duba ta tare da bata magunguna, amma duk da haka yanda take jin ciwon kan nan bai ragu ba, juyi kawai take yi. Kowa a gidan babu walwala kamar an yi mutuwa. A wannan halin su Hajja Mama suka dawo, su ma da labari mara daɗi. Dawowarta ya sa ta tambayi inda jakar take, da ƙyar Dannar ta faɗa musu inda take. Sai dai ana dubawa babu komai a inda ta faɗa ɗin, da ƙyar ta sake tabbatar musu da cewa a nan ta ajiye. Sosai aka duba gaba ɗaya gurin, amma babu ita babu alamunta. Sabon wani tashin hankali kenan. Abu tun ba a ɗauke shi babba ba kuma ba a yarda ba har aka dawo aka yarda. Gaba ɗaya gidan aka sake ɗaga musu hankali. Hakan ya sa Dannar ta manta da ciwon kan da take yi, ta tashi ta shiga faɗa akan duk wanda ya ɗauka ma sai ya fito da ita.
Dan a cikin gidan aka ɗauka, babu wanda ya shigo ya ɗauka saboda ba a san sun shigo da ita ba. Ƙarewa ma ko gidan ba su ji labarin ba, ballantana a waje. Rigima ce ta so ɓallewa inda aka shiga zargin juna, kowa da wanda yake kawowa a cikin ransa. Wani abin ne ya so sake raba kawunansu, amma sai Abubakar da Bilkisu da Dada, tunda su ne manya yanzu a gidan, sai suka yi saurin sasanta su. Abubakar ya ce shi ko ba a ɗauki fansar komai ba, hakan ma su gode wa Allah, sai su bar komai a gurinsa, Allah ne zai saka musu a gaba, tunda har sun samu sun haɗa kansu suna zaune waje ɗaya, suna haɗin kansu ba kamar baya ba, hakan kawai ya ishe su jin daɗin rayuwa. Su kuma sauran abin da suka yi Allah yana sane da su, don haka kowa ya yi haƙuri a ci gaba da addu'a, a yi rayuwa mai kyau cikin farin ciki. Su bar ɗaukar fansar nan haka, sai dai su sanya idanu sosai idan ma da wasu maƙiyan Allah ya kare su daga sharrinsu. Da wannan nasihar da Abubakar ya rinƙa yi musu ta yi tasiri a zukatansu, inda suka sake tattaunawa akan ci gaban da za su samu a rayuwarsu. Shi kuma Al'amin a yi addu'ar Allah ya bayyana shi kuma ya kare shi a duk inda yake. Sannan harkar zaɓe su ƙara haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin 'yar uwarsu ta ci, tunda tana so kuma har ta fito za su taimaka mata, duk da yanzu ba ita kaɗai ba ce. Ga su Shatima ga kuma Alhaji Ɗan Ijje, kuma babu laifi suna da kuɗin yin kamfen yanda za su kawo ci gaba sosai a ƙasar. Bayan sati ɗaya abubuwa da dama sun faru na farin ciki da na baƙin ciki, inda a cikin satin aka fara shirye-shiryen bikin Azima da Arke. Su dai a nan gidan ana ta shagali, duk da isu-isu ne ba su da wani yawa, sai familin Azima na wajen uwa da suka zo, dan an ce a gidan za a yi komai. A ɓangaren gidan su Arke shi ma ba wasu mutane sosai, dan Ammi ta ce ba za ta yi taro ba tunda ba da Binish za a yi ba. Sai dai kayan takaicin Arke bai da labarin ba Binish za a bashi ba, kawai ya yarda za a yi auren ne tunda dai yana son ta. Daga baya za su sasanta tunda har yanzu ta ƙi kula shi, har gidansu ya je har sau biyu amma ta ƙi tsayawa ta yi magana da shi. Daga baya ma idan ya zo sai ta kulle ɗakin, haka zai gaji ya tafi. 'Yan gidan kuma manyan duk ba su fahimci me yake faruwa a tsakaninsu ba. Sai dai kuma sun san tabbas Binish tana cikin damuwa duk da tana ƙoƙarin wayancewa akan abin da yake damunta. Su Azima kam sai shige da fice ake yi, za a zama matar Arke, sai gayyatar ƙawaye ake. Duk da Binish na sakewa amma yawan tunani da damuwa ya sa ta rame sosai. Shi ma kuma Arke a ɓangarensa rashin kulashin da take yi ya sa ya rame saboda ya damu da ita sosai, yana so ya ji me ya faru ta ƙi kula shi. Shi yasa shi ma baya walwala duk da wasu abokanansa sun zo suna saka shi a gaba da tsokana amma baya biye musu. Ranar Juma'a yau za a ɗaura aure idan an sako daga masallaci. Duk kowa yana ta shiri, Arke ya fito neman Daɗi a falonsa baya nan, sai ya samu wayar Ammi akan kujera. Tsautsayi yasa ya ɗauki wayar Ammi, zai ɗauki lambar wani yaro, sai kawai yana buɗe wayar ya ci karo da IV ɗin bikin. Arke ya ga abin da ya kusan sumar da shi, sunan Azima da nasa lokacin daman a falon Daɗi ne, bai san lokacin da ya saki wayar ba ya fito daga ɗakin ya nufi ɗakin Ammi. Saboda mutane sai ya sa wata yarinya ta kira ta. Ammi na gurin baƙi ta fito, tana fitowa ya koma falon sai ta bi shi ciki. A falon ƙofa ta ci karo da shi, tana kallon sa sai da gabanta ya faɗi. Ammi, me yasa baki faɗa min ba? Ni ake shirin yi wa auren dole? Auren bazata? To wallahi ko a fasa auren nan ko kuma dukkan abin da na yi kar a ga laifina. Ina Daɗi? Ammi ta dafe kanta ta ce Arke ka yi haƙuri. Idan aka yi wannan ɗin sai ka auri waccan ɗin ma. Na yi duk yadda zan yi na fahimtar da dadinka amma ya ƙi. Ya ce tun da ya rantse babu wanda zai hana shi. Ka yi haƙuri ka yi masa biyayya don Allah. Ka ga yanzu an riga an tara mutane. Kar ka ba mu kunya don Allah. Na roƙe ka ka yi min wannan alfarmar ba don ni ba, ba don halina ba. Insha Allah na san idan ka yi masa biyayya zai ji daɗi. Kuma na san zai bari ka aure ta daga baya. Amma yanzu tun da hakan ta riga da ta faru, ka yi haƙuri mana. No Ammi, wallahi ba zan iya auren ta ba. Ammi ki dakatar da su, kar ya ɗaura auren nan, kar a ɗaura min wacce ba ita nake so ba, za a samu matsala fa. Haƙuri Ammi ta shiga bashi tana sake lallaɓa shi. Daga ƙarshe Arke kasa fita daga falon yayi saboda yanda zuciyarsa take masa barazanar ɗaukewa. Ammi tana sane ta hana shi fitowa daga falon saboda kar ya je ya basu kunya, ta san halinsa. Sai da ta ga ya kwanta akan kujera sannan ta fito saboda kiranta da aka yi. Tana fitowa Arke ya tashi ya fito daga ɗakin ya fice ba tare da saninta ba. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.